Mutum wato ka wayi gari kawai ka gan ga malami ana yawo da hoton shi ya sa wani ƙaramin riga kan ga. Brother Ibrahim, ina ce maka salamu alaikum da kai da masu sauraro.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Brother Ibrahim, kaman yanda ka sani, akwai wani bawan Allah da yake mun ga hoton shi, Sheikh Abul Fati Atijani Sani Tijani. An ya sa wani riga fari kan kani ya kama shi, kuma da gan environment da yana cikin masuwa ta ba mu san me ba ne shi aka ce wan kama shi ne, wan kama shi. Kuma ni kuma na saba na ga hoton shi, ban san shi personally ba, amma na saba na ga hoton shi da yana sa manya-manyan kaya. To wannan ka san kamar something is not right, akwai wani abu wurin nan. Za mu duba me kai shi wannan wurin, domin confirmation dai shi da kanshi ma ya faɗi wai an kama shi ne. Yana da wanga. Mu have a discussion yanzu da waɗanda kuke sauraron mu kai sai on Qibla FM. Suna na Fuad Umar, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on. Akwai nambobin mu da ake daka ya kira mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani wato contribution, za ka kira ka zo ka faɗi. Let's go. Brother Ibrahim, da ka gan wannan hoton ka kai kuma ka gani, me ya cross minding ka, me ka ji? Domin ni dai gaskiya na yi mamaki bawan Allah ga, domin na san dai ba barawo ba ne, ban taba ji an ce na saci saci ba. Shi na kuma ga kama gashi kuma ni yan sanda kuma sun daure shi wurin na. Brother Ibrahim, menene first reaction ka da ka ga wannan video nan da hoton da ke yawo? Na'am.
To, Brother Fuad, ina godiya. Wato, shi dai wannan malami, ko kuma mu ce matashin malami da na Tijjaniya, wato Abul Fatai Sani Tijjani, wanda sananne ne daga jihar Bauchi. Wato, gaskiya in dai har kana bibiyan social media fannin karatuttuka, especially na ɗariƙan Tijjaniya, to a Najeriya yana daga cikin matasa waɗanda suke tashi kuma suke ba da gudunmawansu a wannan ɓangare nasu na Tijjaniya faida ɗin. To gaskiya, Brother Fuad, wannan hoto da ka gani, ni ma na gan shi wanda yake yawo daga jiya zuwa yau, inda wato ba ma iya hoto ba ne kawai, wato hoto ne mai magana, inda ya fito da bakin shi yake faɗan wato wani al'amari da ya faru da shi. To amma dai farkon ganin hoton kan ban ji daɗi ba, domin da aka ce akwai wani abu wanda ya faru, ko an kama shi ko kuma wani abu dai marar daɗi ya samu wannan malami ɗin. To inda ya bayani in details da bakin shi a game da abun da ya faru da shi, kuma har da zuwa na dawowansa gida, kamar yadda ya faɗa, wanda ya ce baya hannun su wa'annan jami'an DSS, wato Department of Security Service, State Services. To wannan shine a taƙaice, Brother Fuad, abin da na ji daga bakin shi kuma na gani daga wajen shi wannan malami Abul Fatai a Tijjani daga Bauchi.
Beautiful. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Yanzu Brother Ibrahim, kaga in ka shiga hannun yan sanda kan nan kana magana kan video hakan nan, ka san kaman wuri ya wuri. Kuma da na kalli video na za ka gan kamar shi Malam Abul Fati yana cikin bacin rai, ba bai jin daɗi condition nan. Haka yana ta wasa da ya sa hannun shi haka ba. Kuma dole ne ba wanda zaka shiga cikin wannan situation ka je wurin nan da jin daɗi da kwanciyar hankali, shi dai wanda yake ya saba da wannan environment da wani criminal, ka gane, wani mutumin banza da yake kowane sati yake zuwa wurin na je huta. Amma in dai ba ka saba da irin wannan abin ba, ko da awa ɗaya ne aka kawo ka wurin da kana jin jiki sosai, kana jin jiki. Amma Brother Ibrahim, wai wani laifi ya yi sannan suka kama shi? Domin dole akwai laifin da mutum zaka yi. Video ya mini difficult ji magana da kyau, amma kai ka bibiyan abin duka, menene laifin da aka ce ya yi, dalili abin da yasa aka kama Sheikh wato Abul Fati a Tijani? Na'am.
To, Brother Fuad, shi dai wannan malami, wato Abul Fatai Sani Tijjani, da bakin shi ma ya fito ya faɗi dalilin da ya sa su wayannan jami'ai na DSS suka kama shi. Daga cikin laifuffukan ko manya su ne guda biyu, inda akwai marigayi wato Sheikh Albani Zaria da kuma marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam daga Kano.
Wato wayannan manyan maluma guda biyu, ɗaya dukansu dai suna kirarin salaf ne duka, a sun rasu kuma Allah ya ji kansu. Wato akwai karatuttukan da ya yi inda ya fito ya nasabta su ko ya danganta su da ta'addanci, inda yake nuna cewa sun koyar da ta'addanci ne, ba wani abu suka koyar ba, inda ya kama sunan su ƙiri-ƙiri. To, da Department of su DSS suka tambaye shi ko yana da dalili, domin a charges ɗin shine wato iyalan wayancan maluma guda biyu, su iyalan Albani da kuma iyalan su Sheikh Jafar, wato su ne suka nuna cewa ba su ji daɗi ba a game da yanda ya ikirari ya kira musu wato ahali ko kuma maluma ko iyaye, inda ya bakanta su. To shine ya ce yana da hujjojinsa da ya nuna cewa wa'annan maluma ɗin su ne suna koyar da ta'addanci ɗin, inda ya saka bidiyo na Albani wanda ya fito yake nuna cewa yana goyon bayan Usama bin Laden da Maula Muhammad Umar, wayanda kowa ya san su a duniya da kuma irin kamari da suka yi a wayannan ɓangarori. Sai kuma ya fito still ya saka karatun shi ma Sheikh Jafar Mahmud Adam, inda yake nuna cewa wato wannan gwamnati da ake tsari na demokradiyya, wato ba za ta baka abin da kake so ba sai ka ɗauki makami ka yi jihadi. To wayannan suna daga cikin wato hujjojin da shi Abul Fatahi ya nuna musu su Department of Security Services, inda kuma ya ce sun sake shi bayan ya nuna musu wayannan hujjoji. Amma dai kuma suka ce masa dole ya fito ya ba da haƙuri wa su iyalan wayannan Albani da kuma Sheikh Jafar Mahmud Adam domin su ji sanyi a ransu, inda ya fito ya ce sabida neman zaman lafiya ya ba su haƙuri, shi su 'yan Tijjaniya an san su da neman zaman lafiya. To wayannan su ne dai dalilai guda biyu da ya sa aka shigo da shi wannan malami kuma aka gan shi a irin wannan yanayi, Brother Fuad.
Beautiful, mun gode maka wato Brother Ibrahim da wannan narration yadda ka ba mu key details da kuma facts game da abin da ya sa ka kama Sheikh Abul Fati a Sani Tijani. Shi ce Brother Ibrahim, kaga wannan social media da malumman ga suke karatu a kai, ya kamata malumman nan su lura da kyau, su zauna su yi nazari, su yi tunani. Domin wani abun da ke jawo musu headaches, wani abu ne da yake su da kansu za su avoid. Shi ne gaskiyar magana. Akwai wani abun da ake cewa kamar ya fi karfinka ko baka da iko ka hana. Akwai wani abun kuma da kake da iko ka hana. Cikin wa'annan ababen da kake da iko ka hana kanka yi, furicin da zai fito bakinka kana da iko. Abin da zai fito bakinka, ba wanda zai force ka ka yi magana da bakinka. Kai da kanka ka ga dama ka yi magana, in ka ga dama ka zip ka yi shuru. Musuluncinmu gaskiya ya nuna muna cewa a girmama gawa. Gawa. Wannan gawan kuma mamacin kuma da ya faɗi kuma bai ce musulmi ko arni ba, wai gawa. Bin dukansu. Ka respect. To wannan malummanmu sun san wannan, sun sani. Sun sani. Amma so da yawa bangarori nan duka sai ka ji wani malami ya zo bai san wanda zai taima bakar magana ba, sai wa'annan da yake sun gabata. Kaga me shi ya koma gidan gaskiya, malami ne ya wuce, sai ka ga wani dare da rana shi za ka ta criticize, ka ta kawo mishi maganganu kan shi, kana ta jibiyawa, me shin ba shi nan ballanta ne kare kan shi. Ba shi nan ballanta ne kare kan shi. Kana ji na ko?
Ina ji da kyau.
To irin wannan situation nan, abin da za ka saura kana yi, in ka dinga ambatan sunan wannan mutane kana munana musu, wallahi kana damu iyalinsu ne, ‘ya'yansu, uwayensu in suna da rai, jikokinsu, kana damunsu, kana sa musu, kana cutar da su da bai kamata ba. Shi da gaskiya magana fawo nan Kibla FM muna faɗin gaskiya ne, komin dacin maganan nan.
Kai baka kaunan wani mai shi ba shi na ya koma Darussalam, yana nan tsakanin shi da Allah azza wa jal. Kesin shi na wurin nan, in yayi daidai Allah ya saka mashi, in bai daidai ma ba, matsayinka musulmi shi kai fata Allah ya mishi rahma, Allah ya fi mishi. Ni gaskiya gaskiya addu'an da ya dace kenan. In baka kai wannan addu'a mai kyau, shi kai shuru. Wannan abin da nake fadiwa ba ni ke fadiwa ba, addini mu ya nuna haka nan. To tun da addini mu ya nuna haka nan, malumma kuma sun sani, to bai yasa suke yawan ambata sunan wato malumman juna da suka gabata suna musu bakar magana? To kaga wanga situation ga irin shi ne abin da ya kai Sheikh Abdul Fatih wurin nake da. In ba haka ba, bai kamata ya je ya fiye cikin wannan situation gaba. Ka gane, yana da so many topics da yake zai tackle, so many things da zai faɗi na wanda yake da very productive, ba irin wanga abin gaba. Shi yasa ina ga kamar it's a wake up call for him, wato wannan himself, shi Sheikh Abdul Fatih nan da kuma sauran malumma kowane ɓangare da suke muna nama magabata da suka ci gaba, suke damun su, musamman waɗanda yake yanzu ga iyalin su na nan. Wasu iyalan ma suna ba su haƙuri, su bi su cikin inbox su ce, "Don Allah ka bari, kana damun mu, don Allah ka bari." Yau in za ka ce wai kama to din me to dan go ba ka ciki faɗi ba.
Na'am, haka ne abun.
To yanzu in ka ce wai za ka zage baban wanda kake damu, kamar in this case kana zagin Sheikh Jafar Mahmud rahimahullah da Sheikh Albani Zaria rahimahullah, kana zagin su, sai ayansu suka ce, "Don Allah kar ka zage babanmu, bai maka wani abu ba, ba mu taba jin ya kira sunanka ya zage ka ba." To inda ya taba yi maka mani, sai ka ce ka zo ramawa. To yanzu nan tun lokacin da aka zage Sheikh wato Adam Mahmud ko Sheikh Adam Mahmud ne da kuma Jafar, Sheikh Mahmud da Sheikh Albani Zaria, kaga wani na zagin shi, wani matashi kan social media, sai ka ce ma mai shi kawo video ko wani audio inda shi kuma taba kiran sunan ka ya zage ka.
Sheikh Adam Jafar Adam
In kai ka kawo wannan, mun ce kama to din to dan kana raba mishi da. Amma duk da wannan ma mun ce ka yi haƙuri, ya bar duniya. Amma wannan ma ya baka ma wani excuse ma yin haka nan. Amma sai ka zo ka tadda mai shi bai ya ka maka video inda Sheikh Mahmud Jafar ya zage shi individually, personally, babu shi. Inda Sheikh Albani ya zage shi individually, personally, babu shi. Amma shi mai shi dunga wai zai zage su, zai zage su. It is wrong, it is wrong, it is wrong, Brother Ibrahim.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, bai dace ba, bai dace ba ka. To amma Brother Fuad, ni ina da ɗan wasu tambayoyi ne da nake so na maka da kuma sauran al'umman duniya a game da waɗannan al'amari da yake faruwa na maluma a Najeriya. Shin Brother Fuad, ba iya Najeriya ba ne ko kuma arewaci a Najeriya ma, arewaci inda ake da maluman addinin musulunci a duniya. To, Brother Fuad, yanzu idan muna bibiyan al'amuran nan, za mu ce maluma kusan guda huɗu kenan wayanda ake gayyatar su ko ake kama su zuwa wajen jami'an tsaro na police ko kuma na wani dai abun da ya shafi hukumomi daga Najeriya. To, Brother Fuad, tambayan da nake so in yi shine na farko, me yake kawo haka ne na maluma ya zamto suna wa'azi na addini amma kuma ka ji sun ƙare a wajen hukumomi, wanda mun riga da mun san hukumomin nan ba wai addini suke koyarwa ba, kawai suna hukunci ne a game da abin da ya shafi doka na ƙasa. Su maluma mun san su ne wato wayanda suke koyar wa mutane Allah ya ce, annabi ya ce, wato addini kenan. To kuma sai kaga sun ƙare a wurin wayancan mutane ɗin. To shin Brother Fuad, koyarwansu nan da suke yi ne ya kamata su gyara hanyar koyarwansu ya zamto sun bar yin abin da zai dinga kai su wa'annan wurare ɗin, ko kuma ana kai su wa'annan wuraren ne ba bisa ƙa'ida ba, ba bisa doka ba, ana taka wato hakkinsu na malamai ne? Shine tambaya na farko, Brother Fuad.
Beautiful question, Brother Ibrahim. Tambayan kan ka aje shi daidai yadda ya kamata. Allah ya saka maka da alkhairi. Kana ji, Brother Ibrahim, ka ga Case in da shi mu ce 50-50 ne. Most of the time in ka ga malumman nan sun tafi wurin nan, ba yan sanda ke zuwa su dibiya musu magana ba, ba su ke cajin su ba. Za ka ga dan shi malami ne ke kawo kara kan shi. Yan sandan nan su ba su zuwa su tashi su kaga inda nike ba su, nike musu tabe ke nau yan sandan nan, ko da yake sukan wani wauta wani lokaci, amma in ya zo wurin case in maluman nan, wanda za ka ba the biggest blame shine an wayensu malumman nan suke ma junansu wannan abin. Yan sandan, laifin yan sandan nan, Brother Ibrahim, shine sun san wannan siyasa da malumman ke yi, sun sani sarai, sun san suna yi ma junansu tarko da sharri. To bai kamata su ba su dama ana ya kawo kowane kara su kama mutum su bari ka sa wani riga ƙarami riga ka a yi maka hututi domin su kunyata ka ba, ko kai wane ne. Bai kamata ba. Don wani na yanzu ga shi abin da zai kwanta mishi rai, yanda aka fito da Sheikh Abdul Fatin ga shi zai kwanta mishi rai.
Eh, shi an biya masa buƙata.
An biya masa buƙata. Amma yanzu ga wani kamar ni hakan ga bai burge ni. Ka fahimta ko? Bai burge ni. I don't feel good about it. Domin yanzu ga shi kuma yana da iyali, iyalin nan kuma ya dame su da irin wannan sharrin da aka ja ka mishi, inda na gaban ce sharri ne o, domin da bakin shi ya fada ya yi wannan laifi ya ba da haƙuri. Ka gane? Isa na shi Abul Fatin ga ba shari aka mishi ba, a based on evidence. Ya yi kuskure ne, shi da kanshi ya ba da haƙuri. Domin in an maka shari ne ba ka ba da haƙuri, za ka sa ka ce shari aka yi maka, ka kare kanka. Amma wannan situation ga shi ya faɗi kaman abin da ya fada a kan Sheikh Albani da kuma Sheikh wato Mahmud Jafar Adam ko ya ce kaman wa karya ne, maganar nan bai da hujja, ya ba su haƙuri. To kaga yanzu da yan sandan suka kama shi, lokacin ya gane kama abin da ya fada kansu nan karya ne, ko dai lokacin da yake faɗi wannan ma ya san kuskure ne. In dai lokacin da yake faɗi wannan ya san kuskure ne, to sha ce da gangan yayi amfani da sunan su yi wannan maganan nan, which is not right. Malami yayi wannan abin nan ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfi da wannan abin nan. Amma so da yawan nan kaga rashin yafe ma juna yana da yawa cikin zukatan malumanmu daga Najeriya. In kai mishi abu ba su da yafuwa, yafe maka ku koma yadda kuke da la da shi da almajiran shi hakan cikin su na zafi su rama maka. Domin wannan abin da ya samu Sheikh Abdul Fatinga, na yi magana nan Cable FM na ce akwai wani abin da malumma suke ma junansu da yake da yawa malumma na she sun je sun dandana kurkuku. Ka manta ne?
Ya, na tuni.
Eh, she sun je sun dandana kurkuku su kuma. Kamar yadda aka yi ma shi Sheikh Abdul Fatinga, yanzu haka da muke magana shi kuma shi da wato mutanen shi suna shirye-shirye yadda za su kuma su kai na wani.
A su cicciro na wasu tunda wasu maluman su ma sun yi the same abu.
Ka gani, domin shi ma zai ce kamar tun shi kuma zai ce an yi musu, su kuma zai ce an yi musu, shi ya kawo inda aka musu kuma ya koma inda aka bari ya ba da hakurin nan, zai koma wurin nan ya kawo na wancan kuma ya ce in dai ku adilai ne ku kira su kuma su zo su yi, ku kama su, su ma su ba da haƙuri. Haka nan ya kira ga yi haka nan shi zai wanke shi. Ka gane ko? Don da wuya ya ce ya yafe ya bar maganan nan ya yayi. To in yayi haka ne shine mafi alkhairi. To amma yana da wuya, yana da zafi a yi maka wani abu kana gan kamar su ma sun taba yi, amma kai aka kama kai, dole ne shi an kama ta hankalinka zai kwanta. To wannan rashin yafi wannan shi ke sa ba su yafe ma junansu, suke zuwa wurin yan sandan suke kawo musu cases. Ga wani malami wana kiran shi malam a ya san shi Musa Ado ko?
Ne Malam Musa Ado.
Ado shi kuma wai ana neman shi a daure shi, amma according to wasu sketch information wai ya kira inspector ne ce mishi kaman maganar da yi nan tuntuɓe shi ne ya janye, amma su kuma wai ya zo a daure shi a mishi video. Su ma abin da suke neman su kenan. Ka gane? Ke sa yanzu domin yanzu ga abin da ya sa kaga Sheikh Abdul Fati yanzu da aka daure shi aka mishi video ga, in shi kuma ya kai karar wani da yake gan shi ya yi abin da ya sa shi ya rama Abin nan she ba kama mai shin ai mishi video ba, ya ce an ba mishi wani special treatment. Ya kamata mai shi kuma a mishi video, a cire mishi manya-manyan kayan shi, a gan shi kuma hannayen shi kwari nawa ke cikin hannun nan. Ka gane ko? Ehe, in dai yana da kwarin hannu ne an gani, domin Abul Fati ka duba hoton gani kana kama yana daga ƙarfe light one, domin kana gan alama ta bisa hannun shi na kaman lafiyayye ne. Ka gane?
Eh, gaskiya.
Lafiyayye ne. To shi kuma ya so wancan malamin nan ya zo numa lafiya nawa ke jikin shi. In ba ka ba, ai ya tuba shi magani. Ce ta shi na abin nan ke gani abin nan gaskiya sun kawo wani anya ne da yake anyan nan ba kyau. Kaya na da yawa anyan nan, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, gaskiya ne kan, domin wannan kamar yadda aka faɗa tuntuɓen harshe ɗin ko kuma yanayin usulubin koyarwan da mu iya cewa kamar wani salo ne da maluma, especially matasan maluma mai both ɓangarorin duka na Izala, ɗariƙa da sufayen duka da aka ga suna irin wayannan domin wurgin yan uwansu da wasu irin kalamai. To, kamar yadda ka faɗa ɗin, to kowa na neman ƙaramar hanya na sharri ko kuma wanda zai samu ya ga an musguna wa ɗan uwansa. Ya ga cewa tun da an yi da an faro da kan Baffa Hotoro, ga wane ga wane, to ga suna, to wane ma ya yi, to yanzu shi ma mu yi filing case mu kai wuri kaza akan cewa shi ma ya yi. To Brother Fuad, menene zai kawo ƙarshen wannan al'amari ɗin? Domin ba wai alheri ba ne ya zamto yau an yi ga malamin wane, gobe an yi ga malamin wane. Kai da kake dariyan, idan yau ana yi ga malamin wane, gobe zai iya kasancewa malamin ka yi, ko da ba da gangan ba, ko da da kuskure. Su kuma yan wannan ɓangaren za su iya ɗauka a matsayin cewa ai ba kuskure ba ne, ai malam wane ma ya yi, gashi an sa ya yi irin wannan al'amari. To Brother Fuad, a shawarinka kana ga me zai kawo ƙarshen wannan al'amari ɗin na abin da ake yi wa maluma na ƙasƙantar da kansu da suke yi ko kuma ƙasƙantar da kansu da hukumomi suke yi?
Shine in ka taba yi ma malamin wani sharri, kage, kasafi, ka san ba gaskiya ba ne, je ka ba shi haƙuri. Je ka ba shi haƙuri, ka nuna cewa kamar rashin sani ne, rashin bincike yasa ka shiga cikin wannan abin. Domin in ka yi haka nan, almajiran wannan malamin ko mutane wannan maganin da suka yi niyya za su doki mataki, kaga sai su cire ka cikin lissafinsu, domin kai ka zo ka wanke kanka. To kaga wannan nan girman kai yana sa wasu su ga sun muna nama wani, ba su iya su ba shi haƙuri. Girman kai. Nuni kana gan kanka kai ka isa, kai kana da Kana da matasa da yawan da suke bin bayanka.
isa.
Amma kai ka san kamar ka zalunce dan wanka, abin da ka faɗi kan shi ba daidai ba ne.
Ko kuma kana tunanin ku ne da gwamnati, wato gwamnan gari kaza naku ne, to zai iya kasancewa wata ran ba shi ba ne.
Wata ran ba shi ba ne. Wata ran ba shi ba ne. Shi yasa girman kai nan aka cire aka aje shi gefe. She kai zalunce wani, ka je ka ba shi haƙuri, domin in ka zalunce wani, she mai shi ka kakkara mishi gwiwa yana kwance ya yi shuru. Mai shi bai mutu ba fa.
A sosai ma yana nan.
Tun da yana nan da ran shi, wata ran shi ya rama maka.
Sosai ma haka ne, kuma ramin ƙarya ƙurarre ya ce.
Exactly. Shi yasa da only kai shurun shi nan ma, in kai ka sa abin da kake ciki, dole ka damu, domin shurun wanda ka zalunce bai da alkhairi. Ga ya shuru ya zauna gefen shi. Ana kamar yadda Oseyin yake wai, wato wani cikin manyanmu American ga yana ce kamar John Washington ko wani ne ya ce wai wanda ya fi ban tsoro shine cikin rayuwanka shine wanda ka taba zalunta. Shine mutum da yake ya fi ban tsoro cikin rayuwanka, wanda kai ka taba zaluntan shi. Shine yake da ban tsoro. Ka gane?
Okay.
Domin
To dalili fa, Brother Fuad?
Dalilin nan, ka gan in ka zalunce mutum ko misali kuma cikin waɗanda yake ce wanda ka taba zalunta nan, kuma mafin zafin wanda ya kamata ka ji tsoron shine wanda ke kun taba buta.
Yana da wani kima, yana da wani martaba, yana da wani yanda mutane ke kallon shi. Ka zo ka kifar da shi, ka bari ya kasance ba kowa ba ne idanun mutane, ka bari aka mishi dariya, ka bari ka sa shi kunya. To wannan mutumin nan da wuya, da wuya ya je bacci rana ɗaya bai tunanin da zai rama maka.
Haka ne.
To shi kai ka kakara mishi gwiwa, shi da biyo ka ba gwiwan ka je kakara ba fa.
Bayan ka dai karya.
Bayan ka da komin ka da menene ka duka shi ya gama da kai. To shi ne ya kamata ka kula da shi. Amma maganin abin nan ne ka yi sauri sauri. Eh wane, eh wane, in ka bi shi ka ce wane, ai na fada kaza kaza kanka, gaskiya abin nan ban da hujja, ba gaskiya ba, na yi bincike na Na gane kamar kai mutumin kirki ne.
Ba gaskiya ba ne, na yi bincike.
Sannan kuma na yi zafi ne na fada haka nan. Kagan ka yi the right thing, ba wani bata ciki. Yau in ba domin abu ya yi zafi ba, ta kaka wani malami zai zo zauna yana wazi da sunan musulunci da zai kalli Sheikh Jafar Mahmud Adam na Kano ya ce maka mawa ba musulmi ba ne, wai kafiri ne. Kada kanka ka san kamar ganga dai wasu maluma an shiga wani wuri daban. Ta kaka abin zai make sense wani ya zo zauna da sunan musulunci wai zai yi wazi da irin yanda
Kaga ya kalli Sheikh Dahiru ya ce masa kafiri.
Sheikh Tahiru ya ce maka kafiri, ko Sheikh Albani Zaria ya ce miki kafiri.
Albani.
Dukkan nan yana cikin arama araman nan ne, domin da ka tambaye mai shi baka hujja, shi ya ce wani wani ya taba zagi na ce mini kaza, wani kuma ta ka gani ramuwan nawo shi ke sake faɗi ma juna.
Ya shigo ciki.
A rama ma juna, rama ma junan nan shi yasa ya kamata su bari, su bari.
Gaskiya ne, Brother Fuad.
In ji wata ba mu Allah wai wayo Sheikh Abul Fati ta wai sunanta Mariya, wai na hulan shi. A ke gana ta man na hulan shi aka kama
Ai ba ta hula ake ba ma.
A ka banda wannan ma, an aka kama mutum kurkuku ana karɓan hulan. Idan an ƙwace hulan, a ƙwace manyan riganka aje gefe. Wai wayo, ita batun hula take yi fa. Wai na hulan Shehu. Mariya, Mariya, ki haƙuri, ba ta hula ba ne.
Amma Brother Fuad, akwai wani observation da nake ganin a tunani na zai iya kawo wato sassauci akan wannan al'amari din. Duka wayannan mutane din, Brother Fuad, da suke wayannan yawanci al'amura, in ka dube su yawancinsu da ga matasa ne sosai a ciki. Majority dai matasa ne, ba wai dattawan ba sa yi ba, amma matasan sun fi. To Brother Fuad, ni ina ganin dukkan wayannan kungiyoyi ko firkoki da muke da suna addinin musulunci a Najeriya, kamar su ɗariƙa, Shi'a, Izala, Salaf da sauransu, suna da manyan maluma, suna da wato shugabanni. Dukka wanda ka gani zai ce ma wane wane shugaba ne kaza. To Brother Fuad, shin duk da dai bayan da za a yi ana irin wayannan al'amura ɗin a ce shugabannin ba su sani ba ko ba su bibiya, wasu ma za su ji daɗi ne sabila da ana taɓa wato abokan adawansu na cewa wane dama ya takura mu, ya hana mu shan ruwa, ko kullum ya hura spika a unguwa ya zage mu, to yanzu Allah ya kawo mana mai rama mana. To Brother Fuad, ni a gani na ina ganin wa'annan manya-manyan shugabannin idan suka kira membobinsu ko kuma wato magoya bayansu suka ce su bar irin wannan wa'azi ko usulubi na zagi da cin mutuncin, ina ganin Brother Fuad za a rage, in ma ba a hana duka ba, amma za a iya rage wato da 70% a wannan al'amuran. To Brother Fuad, kai kuma ya kake gani? Shin hakan zai iya kawo maslaha na a ragen, ko kuma kana ga wasu sun fi ƙarfin shugabannin sun ko sun fi ƙarfin ƙungiyoyinsu?
A magana da ka faɗin nan, Brother Ibrahim, gaskiya magana kenan. In manyan nan suka yi magana, ko ba matasan duka za su ji ba dai, 9 cikin kowane 10 sun ci. Sun ji, sun yi aiki da shi. Ka gani, su bari su san kama kuma manyan nan tsakanin su bai kamata su zo su yi zama. Manyan nan su ajiye bambancin su gefe, su zo su yi zama, su yadda kaman suna da bambancin fahimta na akida da sauransu, amma dukansu musulmai ne. In za a yi magana a sakan karatu, su nuna hatsari da ke cikin wato irin wanga kalamomi masu zafi-zafi a bisa kan junansu, musamman waɗanda suka gabata. Ka gane?
Haka ne.
Domin yanzu ga Sheikh wato Dahiru Bauchi, wato Allah ya kara mishi lafiya da dogon rai, ya kara mishi yawanci rai da lafiya da imani.
Amin.
Wata ran in ba shi nan, sai ka zo kana mishi wanga bakar magana. Da tun yana nan ma in kana ci mishi mutunci, kana mishi bakar magana, yana ma iyalin shi zafi, balantana ce wata ran ba shi nan, times 10 abin ke zafi. Eh mana, times 10 yana Domin inda ka tafi da wato iyali suna addu'a Allah ya hada ka da rahama, sha samu wani Ya zo kuma ya zo yana mishi bakar magana, ya za ka ji?
Haka ne. Da rahama.
Bai yin daɗi.
Ba ka ji daɗi ba, babu daɗi.
To irin shi ne Sheikh Albani Zaria da Sheikh Mahmud Jafar Mahmud Adam.
Jafar.
Ka gani, shi Sheikh Adam ba masumi ba ne, Sheikh Albani ba masumi ba ne, amma dai musulunci dai sun yi gwargwadon hidima, kowa sani, kowa gani, kowa ya gani. Kamar ni ya kanga ba ko menene za ka ce sun saya fo zan yi rayu da su ba, man ka zo wurin hidima musulunci dole ne mu yarda mu ce maka sun hidima gwargwado, dole ne. Shi yasa an ka zo ka ce kana musu bakar magana, kana kaza kana kaza, sai mu yi maka tambaya guda biyu. Na farko, shi Sheikh Jafar ya taba zagin ka individually, ya kira sunan ka zage ka? In kana da shi ka kawo, in baka da shi ka shiga laifi wurin Allah, domin kamata ɗinti da nan bai taso ba, bai taba zagin ka ba. Haka kuma Sheikh Albani Zaria, haka Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Amma wanga guda biyu na muna magana zo su sun gabata, ka gane ko? Amma Sheikh Dahiru Usman Bauchi, in kai maganan shi yanzu ganin na karya ne, yanzu nan da an tafi inda yake Kaduna an ja verify maganan nan, a gane. Amma ganga sun gabata sun wuce, shekara maganan da yake ba hujja. Buga audio a ji kaman gashi nan Sheikh Albani ya taba kira sunan ka ya zage ka, Sheikh ka buga audio a ji inda ya maka haka nan. Buga audio a ji ga sauti Sheikh Jafar Mahmud ya zage ka, ga inda ya buga mu ji. Amma baka da wanga evidences, ba su taba yi maka ba, shi ka zo da zafin kai wa za ka ta zagin su, kai musu bakar magana, ba daidai ba ne. Baka da hujja, baka da inda za ka shiga. Kuma duk adilin musulmi wanda yake tsoro ya san ya gamu da Allah azza wa jal, ya san yi haka nan ba daidai ba ne. Amma wasu bangaranci ya yi yawa, shi yasa in mutum na yin wani abin da bai dace ba, bai ya duba ya ga mishi kamar dan wani haba kai kuma wannan abin ai ka shiga zurfi. Musulunci bai so haka nan, ka je too far, ka bari haka nan, ba su so. Akwai wani lokaci nan kan Kibla FM, akwai wani malami daga Ghana da ya rasu. Da ya rasu, wannan malamin ban san shi ba, ban taba ganin shi ba, inda yake ban taba zuwa wurin ba, ni ba ni cikin almajiran shi or anything. She rasu. To da ya rasu muna nan, sai akwai wani matashin malami kuma shi yana zuwa nan Kibla FM mu tattaunawa. Da muke tattaunawan sai muka kare, sai wasu su turo mini wasu bidiyon da yake yi, wato na zagin shi wannan marigayi malami, babban malami, ta zagin shi, sine mishi. Malam ba sa ƙaramin zagi ba, zagin kazanta. To haka ne na yi mishi magana, ni na yi ma shi wannan malamin da ke zagin nan, na mishi magana ta kasa, na ce mishi dan wawe, gaskiya kana zuwa muna tattaunawa da kai nan gaga domin mu karu na ilimi da abin da yake an sani da ba sani ba, amma akwai wani abin da kake na mummunan hali ne na cima musulman da suka gabata mutunci, zagin su, kana ci musu mutunci, kana bata ma iyalinsu rai, kuma wannan abin musulunci bai yarda da shi ba. Dan waƙa duba ka bari, ni na faɗi mishi. Dan waye ce wai ai shi mutumin ba mutumin kirki bane da sauransu da sauransu. Sai na buge magana na ce kai inda ya tafi nan wa ya ga maka kamar tunanin ka na aka tunanin Ubangiji yake? Wa ya ga maka? Ka bari ma Allah, bari ma Allah allantakan shi, ka kiyaye cima wannan mutum mutunci, ya so ka bar cima iyalin shi rai, kullum su tashi kuna ji kana mi wannan abu da bai dace ba. To duniya ba wanda ya san ni da shi muna wannan magana ta kasa ba su ɗaya ba. Duk lokacin da aka turo sai na kira na mishi, na sake mishi, Na faɗi mishi. To har ya zo ka wani lokaci, shi ya zo ya ce wai zai yi wannan bakar maganan nan. Sai na ce mishi kar ya kuskura ya zo ya zagi wani musulmi, musamman wato mamaci, kan Kibla FM. Ba mu da wannan abin nan. To ranan na ana wani shiri, she gashi ya zo yi sakiyar shiri, muka yanke shi, muka wulge shi sakiya. Shi mishi ba mu dokan wannan abin nan, musulunci bai da wannan abin ba. Ka kawo aya inda Allah ce ya dace ka yi wannan abin nan. Babu aya. Inda yau Brother Ibrahim, ka taba marin wani, she mai shi ka hujja ka mare shi, ta musulunci ya yi rama marin na makare wuce haka nan ko?
Haka ne sosai.
Abin da ya yi ka yi daidai kamata ma kara wuce. Shi yasa manzo Allah ya ce mafi alkhairi ma ka yafe, domin wurin rama wannan ka wuce, ka tafi nisa.
Haka ne, ya ka tafi ne, haka ne, yafiyan yafi.
To yanzu ka zo wani maganganun da ake kan wato malum ke kan junansu, ka gan kamar suna zuwa nisa, suna zuwa nisa, bai da kyau. Shi yasa mu dai gaskiya inda suna so su yi kala Allah kala Rasul, su fidda cima wato mutane mutunci da kawurta juna, musamman wanda suka gabata ana ta zagin su, ana bakar magana, su bari, bai da kyau. Kai inda karatu mai shi yayi, kana da hujja karatun ba daidai ba ne, wannan ka saya kawai ka ce karatun ba daidai ba ne, ga hujjanka, ka saya wurin nan. Ko mai shi ma ya koma gidan gaskiya, kana da dama in ya rubuta littafi ka nuna inda ya kurakurai, ka nuna kaman kurakuran nan ba yana cin karo da karantarwar musulunci, ba laifi ciki. Ba laifi ciki, domin dai kai shirun ka bar shi haka nan, next generation sun doki wannan fahimtar nan, suna wani rayuwar da yake yana cin karo da musulunci. Ka gani, shi yasa kana da dama ka buɗe littafin nan. Kuma wasu almajirai kuma suna da sensitive. In aka buɗe littafin malamin shi, yana gan wurin shi, yana gan babban shehu ne, babban malami ne, shi aka gan kuskure cikin abin da ke cikin da ka karanta kana gyaggyarawa, shi su fara ce maka mutunci, kai wane ne zaka karanta malam kaza, kai wani karatu kai, kai kaza. Ta wurin kuma shirme ne. Qur'ani ne kawai ne littafin da baka ya ka doki ka ce za ka yi gyare-gyare ciki ko za ka yi wani correction ciki. Qur'ani shi kadai ne. Sauran littattafan da duk wani malami ya rubuta, in ka buɗe in ka ga wani kuskure cikin, matsayin ka malami wanda ke yin saboda Allah, ka faɗi ka ce nan ganga kuskure ne, nan ganga yana cin karo da tauhidi, yana cin karo da wato karantarwa kaza kaza, ka kawo hujjoji. Shine aje wannan Nan gefe.
Hujjoji.
Shine kai Brother Ibrahim, in ka rubuta wani littafi yau, don matsayinka kai kayi engineering, kana da ilimin wannan fieldin nan. She zamana ka rubuta wani littafi game da engineering da ke da wato wani 90% good, 10% negative. 10% nan adalci ne ma waɗanda suka gani su gyara. Su gyara, domin wanda za su practice abin nan gobe kan su apply wannan 10% nan ya cause wani problem. To amma wasu na nan Da machine ya bata machine, ka gani, ya cause waste.
Damage ma machine ɗin.
Amma wasu na nan saboda yadda suke kaunan ka, Brother Ibrahim, da ka rubuta littafin an ce an gan 10% error cikin, sai su tashi da zagi. Ha.
Kaman wane ai bai kamata a samu kuskure ba, daidai ne.
Daidai ne.
Littafin da ya rubuta.
Brother Ibrahim nan.
To kuma mun bro, yes, haka ne, Brother
Yawan shan nono, shan nono, kwakwalwar shi ya buɗe. Ka gani, ba haka nan ba ne, mistake is a mistake.
To kuma Brother Bar, kar ya zamto wasu kuma 10% error da aka samu nan fa ba za su duba 90% daidan ba, sai su yi condemning book din gaba ɗaya saboda only wannan 10% din. To kaga shi ma wannan ba adalci ba ne. Karar a duba wanne ne ya fi muhimmanci sai a yi gyara, kuma ba wanda ya ce ba za a yi gyara ba, amma dai kar ya zamto wato 10% in ya rinjaye 90% ɗin.
Very good point. Ka kawo magana mai kyau, Brother Ibrahim. Kaga waɗanda kuke sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. In ka duba maluman nan da suke jayayya tsakanin junansu, 90% ko 99.99% zan ce 99.99999%, in za ka kawo littafin wancan ɓangare, in dai zo yi karatu da shi, inda ya saɓani kawai ke kawo, inda ya ga wani abin mu da yake wani shi mu ne abu
Iya error.
Wuri ne kawo. To yanzu ana so in to wani ƙalubale zuwa ga wannan maluman nan duka. Wane ne zai kawo littafin wani ɓangare daban ya zo karanta muna alkhairin da ke cikin littafin nan kuma rana ɗaya?
Ya so gobe ya zo zai karanta negative na, she mu mishi adalci, mu ce wani ya taba zuwa ya zauna ya yi karatu, ya gwada alherin da ke cikin karatun littafin na. Gobe ka zo kana gwada negative, na yi maka adalci. Amma kullum ka doki littafin dan wanka negative.
Wallahi Brother Fuad, haka ne.
Ya yi too much.
Wallahi in ka duba Izala suka ɗauki na ɗariƙa haka, in ka duba ɗariƙa, in ka duba Shi'a suka, Brother Fuad, ba za ka taɓa ganin wani ɓangare sun ɗauki wato suna faɗan alherin littafin ɗaya ɓangaren ba, sai dai negative ɗin. Wallahi haka ne.
Haka littafin Tijaniya, wani malamin ya ce zai yi karatun shi, shi ya buɗe ta tsakiyar littafi, ya buɗe ce mini, "Malam Fuad, ka gan ta nan ganga nan ga nan ganga, gashi fa wai Shehu ya yi bacci ya zama tantabare, je shiga cikin Kaba, yana kwanta wuri yana sallah."
To kaga
Bi ma'ana abin da suke nufi, ana sallah yana bacci, amma ya tashi ya ce ya yi sallah daga cikin Kaba, ko ya je haram ya yi kara ya yi sallah wurin nan. Sai ce min nan ka gani. To ire wannan magana zai ta kawowa, ire zai ta kawowa, amma bai ka gani tsakiya sauran littafin ga bai shiga wurin nan. To kaga yana da kyau da ya point out wa'in abubuwan nan, amma in dai kullum kana zuwa da shi kawai sai ce kamar to alkhairin nan fa, ko inda ka fahimci nan fa, sai ka yi ƙoƙari kana taba wurin kuma domin ka balance abin nan. In ba ka ba, za a yi maka wani fahimta ne kamar kai kana karatu ne domin ka pinpoint point negative wani, amma ba ka highlight positive na wurin kuma. Wasu sun ce kamar self-serving, self-interest.
Eh, haka ne, Brother Fuad. Wato Brother Fuad, bari dan koma da baya ɗazun tambayan da na maka, kuma ka ba da amsa mai kyau na game da wato manyan maluma ɗin shugabannin ƙungiyoyi za su iya wato taka abun burki, ko da bai zamto an gama abun completely ba, amma dai za a iya rage shi to the wato adadi mai yawa. To dalilin da yasa ne wannan magana din shine, Brother Fuad, kaga idan har ba a kawo matsalan an sasanta ba, ya kasance cewa kullum za a dinga zuwa wurin police, police, police ne. Shin polisawan nan fa, Brother Fuad, ba duka ne musulmai ba suke aiki. In ma musulmai ne, Brother Fuad, ba wai duka ba ne masu ilimin addinin musulunci wanda za su iya gane su wa'annan malaman littattafan ma da suke karantawa, tunda dai mun san a police station ba wai abin da ya shafi addini ake koyarwa ba. To Brother Fuad, na kawo dan wannan point din ne sabila da malaman su hankaltu, ya zamto dukan ku kuna musulmai kuna rikici, kuma an ɗibe ku an kai ku police, an kai ku wurin wanda ba addinin ku ɗaya ba ma, shine wai dai sasanta ku akan wani case. To kaga, Brother Fuad, daga wurin ma ai an samu kaskanci, ni fa tunanina. To kaga idan har aka magance kafin ma ya kasance an je zuwa wa'annan wurin police din, to kaga sai a zauna lafiya, ba wai sai an je ana wani tashin hankali ba. In wani rikici ya taso tsakanin su, tsaya su sasanta a fannin abin da ya shafi na ilimi.
Ga wani commenting da za mu kallo, ban san ba ko kana gan commenting nan ta ɓangaren ka. In dai ba ka gani ne, Brother Ibrahim, sai nin duba ta nan ganga.
Eh, ka duba kafin bari in duba ta wurina.
Eh, na'am, na ga wani danwa Isaka yau ya ce, "Assalamu alaikum Kibla FM, Malam Fuad, barka da aiki, ina muku fatan alkhairi." Amma Malam Ishaka, kai kuma muna maka fatan alkhairi. Eh, muna maka kuma fatan alkhairi. Kaga dan waya san muna faɗin gaskiya kenan, gaskiya muke faɗi wannan kenan. Ba kame kame Nan ganga Kibla FM, in kana son ka ji gaskiya, nan zaka ji.
gaskiya.
A doki wani ɓangaren cike burge shi, kai wurgi da shi, ka sai sakiya, ka fada gaskiya komin inda yake, komin dacin gaskiyan da ka faɗi. Eh, shine mafita. Amma ana wani
Eh ma Fuad Umar, ga wani comment daga ɓangare na wato Audu Nefa mai madahu, yake cewa daga farko ya yi sallama ne, yake cewa, "Assalamu alaikum." Ya ce darasi ne ga mai hankali a bar haɗa kai da makiya don a yi wa Allah, don a yi wa bayin Allah ƙazafi. Abul Fatai how market. To kaji abin da shi yake rubuta. Me ka fahimta?
Abul Fati how market ne, shi na sada nama ne ko kifi? Yi wa gane wuri.
To shi ne gaskiya, ban ni ma ban gane da how market ba ka.
Eh, abin da
A bar haɗa kai da makiya.
Kaga wannan commenting nan, bawan Allah nan ya faɗi gaskiya. Ta gane?
Okay.
Domin kaga In mutum kana da wani track record of doing something, in abu ya same ka duka, sha ce kaman what goes round comes around.
Round, haka ne.
Ka gane ko? To kaga shi magana ne yana gwada kamar Abul Fatin yana da record yi hada kai a fitine wasu bayan Allah. Shi yake ba shi shawara, yake ba shawara kamar ya kiyaye wannan halin nan. To yana gwada kamar wannan abin nan shi ne ya kawo mishi wannan jarabta, shi yasa yana ba shi shawara ya kiyaye. Shi ne abin da na fahimci cikin wannan commentin bawan Allah nan. Eh, shi ne.
To Isaka Yawo yake cewa, Malam Fuadu, kuna wayar da kan al'umma, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin brother. Ya ce ana wayar da kan al'umma.
Muna ma Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna mishi godiya. Kaga dan ya fahimci matsayin Kibla FM na wurin faɗin gaskiya, inda ake tsayawa tsakiya a fada gaskiya.
Na'am, haka ne.
Kaga shi ne abin da zai taimaki al'umman manzan Allah. Shi zai taimake mu mu faɗi ma juna gaskiya.
Gaskiya ne.
Da nan kafin a soma wannan shiri, ni da kai mun yi magana off the air, Brother Ibrahim. Na gaya maka, kaga yanda ni nike, in na disagree da wani, muka ci karon fahimta, ina separate wannan abin nan, aje shi gefe, in sa kan wannan abin nan, rashin fahimtar mu kan wannan topic da amma mai shi da kanshi bankin shi ban yadda, ban yadda, ban yadda kishi ban yadda.
Haka ne.
Sai dai wurin nan da muka samu saɓani, mu samu saɓani har ran da shi zai fahimce ni ko ni fahimce shi da hujja, ba da cin mutunci ba, ba da zagi ba.
Sosai ma.
Amma in kime shi domin wai mun samu rashin fahimta kan wani topic ko wani ga Allah, to shine irin wannan ne ba kowa ya yi ba. Ka fahimce ni, Brother Ibrahim?
Haka ne.
Ba kowa ya yi ba. Wasu mutane na nan in kada shi na da wani rashin fahimta wani ɓangare ɗaya, to shi kenan zai tashi kenan, kowane lokaci shi ya maka sharri, kowane lokaci shi ya maka kage.
Haka ne.
Nan ganga Kibla FM akwai wani na nan, kaga ya zo ya bukace ya muna na madanwan shi malami, ya mu gaya mishi, mu ce danwa abin da kake neman ga musulunci bai so, bai dace ba. Sai ka ga mai shi ya juya baya ya ja maka sharri. Kage kala kala, wanganga ya ba Yahude ne, Yahudawa ne, menene, wanganga ya haɗa kai da wani, duka ba domin komai ba, domin wannan abin da wasu su suka saba yi, suka tashi suna yin nan, kai baka yi, baka son wannan abin nan. Kana son ko menene zaka yi, ka faɗi shi sakiya, kowane ɓangare kuma ya faɗi nashi. Mun taba samun wani bawan Allah da ya zo zai yi magana kan Kibla FM, sai ya zo mana da zancen kuɗi, wai menene menene, in zai yi magana kada bari wani ya mishi wani tambaya, a kulle phone line da sauran shi. Sai muka ce mishi, la wani, ba mu bukatan kudinka, in dai gaskiya za ka zo ka faɗi, zo ka fada, a buɗe waya, wanda yake da saɓani ya maka tambaya. Amma a kulle a rufe kowa ce ka zo ka jefa ka gudu, la, ba adalci ba ne nan me To da me shi tafiyan shi mai je faɗi, wai da yake sun zama mutanen da suke karɓan kuɗin Yahudawa, sun ki karɓan kuɗi su bari mu yi magana, wai shi an buɗe waya.
A ba adalci ba ne.
Ka gani? Ka gani? To wannan lokacin duka me shi yara son dama ya muna nama wasu ne. Mu muka ce, "Ah, Ka yi maganan ka, me shi ya tanka, ka yi magana su tanka."
Ma wasu ne.
Ka gani shi ne abin
Ka ce su ce ya gane mai gaskiya.
Exactly, sha gane. Amma shi gan kaman suna kin wannan abin nan, ba su son wannan abin nan. To wannan nan babban matsala ne wanda yake yana ci muna tuwa kwarya. Shi ya kamata mutane su koya wannan abin nan. In kana da matsala da wani kan sabanin fahimtar wani abu, sai ya kai ka buga da shi ka ce, wani, ka mini hujja, ka mini hujja. Ka gani nan kan Cable FM, wani na ya zo nan, ya zo zai ja kan wani abu, ya shigo gonan Fuad Umar, kai ya sauke shi, in ce ya ji ciwo. Amma bayan wannan na ce kai ya sauke shi, sai in ce next time in dai dawo kawo hujja, wani abu kwakwaran dalili, ya zo ya yi magana da shi, kila wannan nan shi ya survive. To hujjan nan shi ke bari ya samu takalmin ƙarfe kar ya zo gaya. To ka gani, ba mu cewa kaman ka kawo hujja ba mu karɓa, amma in ba ka kawo ba, kai ya sauke ka.
Aha, shine abin da yake akwai. Go ahead, Brother Ibrahim, saura muna 10 minutes. Na'am.
Eh, to gaskiya ne, Brother Fuad kan, wato shi dama kamar an Hausawa suka ce shi wato gaskiya ɗaya ce kuma gaskiya ba ta buƙatan ado. Idan har ka kasance maganan da za ka faɗa akan mutane ko akan al'umma ko akan karatu ma, in dai gaskiya ne, ai baka buƙatan cewa a rufe layi, a haɗa a hana wani shigowa. In dai Brother Fuad kana da gaskiya, ai dan so ma idan na faɗa wani ya zo ya tanka ne, sai na ci gaba da jaddadar da maganan da na faɗa. To kaga shine zai kasance wato ina da gaskiya. Amma ya kasance in dan zo in wurga magana kawai, na zo na wurga magana na gudu, an rasa ina nake, to kaga magana na akwai rashin gaskiya a ciki kenan. Kaga na ɗan yi wasan ɓoya kenan. To ka gani, Brother ba.
Wannan behavior nan shi nake kira a jefa gudu. Ka gane?
Yawwa. To kuma shi ka san ita Kibla FM, wato in dai har da ka zo baka sa takalmin ƙarfe ba, akwai ƙayoyi da yawa ne sosai a cikin gonan da ka iya shiga ma ka saka baka taka ba, amma kuma wurin fita sai ka ga kana tattakawa. Da ka iya shiga.
Ka shiga gaya, ka fito gaya. Ka gani ko? Eh, ka gani.
To shi ne.
Nan Kibla FM ba jefawa gudu. Ka gani? Ba jefawa gudu. In ka jefa ka sai ne ka defend, ka kare. Ba a jefawa a gudu. A sani fa.
Gaskiya ne.
Eh, wannan kasida kuma yana zuwa, ba jefawa gudu. Ba jefawa a gudu. In ka jefa ka yi magana kan shi. Shi ne gaskiyar magana. Kibla FM ba a jefawa gudu.
Kuma ba a taƙiya.
Ba ta a ai wannan nan kaga wani malami ya zace wai takiyan nan sahabbai da yawa sun yi. Kaga ya kawo wato Ammar bin Yasir ya ce ya yi takiya, manzo Allah ya ce mishi ko gobe ma in aka sani shi an dai ya gano ko wani matsala ne da yake zai ya cause shi rayuwar shi, wai ya yi wannan takiyan nan. Shi yasa maluman split kan wannan maga jiya jiya aka yi bayanin nan. Ni ban taba Ka ji
Eh, haka ne, na ji ma. ko? To Brother Fuad, to ai nan mu ba lafiyan wani za a taba ba balle har ya kai mai taqiya. Eh, kaga a Kibla FM kan gaskiya in ka zo za ka iya ka fayyace abu kawai na zuciyanka.
Nan dai nan takiya bai halatta
babu mai ma barazana. Eh, ba barazana a nan wurin.
A'a, akwai dalili kuma fawo wani ya kira daga Ghana. Brother Ibrahim, mai shi ya ce yana da wata bauyan Allah da take kaman Qatar, kamar yar Ghana ne wannan matan. To, tana da wani da ko diya mace da shi yake karatarwa, yana karatar da ita. To, kaga yanzu yanda aka yi shi, malumman da ke nisa akan ba su 'ya'ya suna karatar da su kan WhatsApp da sauransu. To, shi kuma ya samu wannan aiki yana yi. To, kaga wannan lokacin da yake karatar da yariyan, matan ba ta san akidan shi ba. Ka gani? Yana karantar da ta Alkur'ani ne yake karantar da yariyan nan. Da kuma tauhidi. To, ni kamar Alkur'ani ne ya ce, ban sani, to Alkur'ani ma tauhidi na ciki, shi ma tauhidi ne. To kaga wai na karantar da ita dai Alkur'ani, amma wani rana sai ya je kan Facebook page shi, sai je rubuta wani addu'a zuwa ga wato Imamu Ali, kanin manzon Allah. Ka gani? To wadda matan nan ta gan wannan abin nan, sai ta danna mishi block. Ta ce mishi kaman kari ba ta son ya karanta da diyan, kuma shi dan Shi'a ne. Ka gani, ba ta son wannan abin nan. Shi yasa yanzu dan wannan wai ya dami sosai, domin kuɗin da take biyan shi kaɗan kaɗan yana mishi wani, yana taimakon shi ƙwarai. Ka gani? To wannan lokacin kuma wasu sun ce wai da ya sani ya yi takiyan nan, kar ya yi ma Imamu Ali addu'an nan. Ya so ya ci gaba yana karɓan kuɗi yana ciyar da iyalin shi. Amma zuwa ya yi wannan abin nan, wai shi ya cause shi wannan aikin shi nan. Shi yasa kaga takiyan nan dai irin wannan situation kuma wani yana nan kila ya zo ya magana, in ya zo ya ce
Eh, za a kore shi a wurin aiki. Eh, to zai iya yi. In ya yarda da shi zai iya yin takiyan, gaskiya ne, haka ne, Brother Fuad.
Takiyan nan ka duba da kyau. Kamar ni hakan ga, kaga ban yi. Ban yi.
Amma situation na ba ɗaya ba ne da situation wani danwa ba. Ka fahimta?
Yawwa, exactly, haka
kai da situation ka yana nan in a very particular way. Ka yi tunani, kaka doki ka wani na yi kama ka yi. Brother Ibrahim ya faɗi kama ka faɗi. Wani ya ce kama ka ce. Kila ba ku the same situation. Kamar ni ya kan ga ilimin takiya nan da gaskiya yanzu nake ji maluma ke bayani shi, amma yanda aka ce wasu bai na yi da sauransu na shi na buɗe kunnin na ji. Ka yi nazarin abin da kyau, ka advice kanka.
To Brother Fuad, akwai lokacin da muka yi wani program inda kai kake ba da labarin wani America an shiga lifta ne ko wanda ya yi kabbara ya ce Allahu Akbar, kawai sai Turawa suka nutso su.
Aka tuma.
To Brother Fuad, kaga ko kai ne ka samu kanka a wurin, ai da kai ta kiya, ai kai ma baraka. Yawwa.
Duba, ka san mutanen banza, wato azzalimai da ke cikin musulunci da suka doki sunan musulunci suke fitinar rayuwar mutane, sun ba wasu da ba musulmai ba mummunan fassara ko fahimtar kalman Allahu Akbar.
Na'am, haka ne, Brother Fuad.
Domin in za su yi barna sai ka ga sun yi kabara sai su yi. Kaga za yi wani mummuna abu sha yi kabara sha yi. Za a ci mutuncin wani da yake bai laifi ba, sha yi kabara sha yi. Shi yasa wasu Turawan da mutanen Western world sun fahimci kaliman nan kaman yana da alaka da tashi hankali. Ka gani, shi yasa cikin ƙasar mu America hakan ga, in aka tattaru wani wuri, sai kai musulmi ne, ka shirin musulmai, musamman ma ka sa wani bag ma bayan ka, wani backpack, sai kai kallon kai kara ka ce Allahu Akbar da ƙarfi, Allah an tuma kanka, mutane 1000 sun tuma kanka. Sun tuma kanka domin
Kaga mutanen banzan nan su suka jawo maka.
Su ne. Shi yasa yake da kyau kamar mutum aka ce wai ka live by example, ko in ka faɗi wani abu ka practice abin nan, in ka ce abin da kake faɗi wannan ga abu ne mai alheri, bari a gan wannan alheri nan tare da kai, domin kai kuma ambassador ne na wannan kalmomin nan, la ilaha illallah nan, ko mu ce Allahu Akbar. Kuma wangan kalman nan musulmi ba kana faɗuwa ba ne, kai kuma ambassador ne, mutum ne da yake Allahu Akbar, God is great. In ka faɗi shi duka abin da zai biyo ya kasance alkhairi ne. Amma in ka fada sai wani abu mummuna negative ya fito, wanda ya shaida wannan abin, gobe wani ya faɗi Allahu Akbar, me zai fahimci? Zai ce za a yi kuma wo she taka.
Eh, za a yi kuma.
Za a yi kuma, In yana Gombe ne, maza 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 zai je Bauchi.
sai taka.
Ina Bauchi ne, ka gani, shi yasa mu dukan mu mu kasance wanga kuma yana go to malum mango wanda suke zuwa kurkuku aka kama su, ba wanda aka musu shari ba. Domin ka gan ba kowane malami na haka kama shi aka mishi shari ba. Fahimci wannan. Malamin da aka mishi shari, kana gan wato ya faɗi an mishi shari, bai ja da abin da aka kai shi, kuma bai ba da haƙuri ya ci abin da ya faɗi ko ya yi nan, ya yi niyya yi batanci da bai yi. Amma wanda yake wato ba shari ne aka mishi ba, za ka same shi yana ba da haƙuri.
Haka ne, ko tuntuɓen harshe.
Eh, wanda ba shari ne aka mishi ba, Za ka ga yana ba da haƙuri, ce ya yi abu kaza kaza, kuma yana ba da haƙuri abin da ya yi ka abin da ya yi nan bai da hujja kenan.
Zai ba da haƙuri.
To irin wannan maluman nan su kiyaye su bari, domin bi ma'ana su suna da iko su hana kansu zuwa wurin wannan wuraren nan, domin ba su yi wannan sharin ba ko ba su faɗi abin da yake karya ba ne, ba za su tafi wurin ba.
Ba za su tafi ba, haka ne.
Amma wanda aka yi maka shari, aka yi maka kage da kasafi, kagan kai baka da iko ka hana kanka zuwa wurin nan, domin karya aka yi maka, kai ka tafi. Ka gane?
Haka ne.
Eh, sai ta a fahimci kamar na misali na Abul Fatin ga shi wannan malam Abul Fati ya faɗi wai ce ya yi laifi, yana neman yafuwa. Ka gani, ya yadda ya yi kuskure. Ka gani, na shi aka ga basa na shinga kamun da aka mishi ba ka ce kamar sharri ne ko kage ne. Ka gane?
To inda shari ne ko kage ne, ya kamata ya fight case nan, kar ya yadda. Amma matsayin shi na malami mai ilimin da ya gane kaman ya yi laifi, shi ba da haƙuri, ka gan shi nan ba mu ce shari.
Ya yi ƙoƙari ma, eh, ba shari wala haka wasu girman kai ai dai hana su.
Amma muna Muna roƙon shi Ya kiyaye, domin a ta gan shi cikin wanga ƙananan riguna ana gwada wasu suna duba hannun shi, wani wai malam hannun shi ya kankana na ƙwarai, wasu wai malam ya kamata ya so daga ƙarfe, wasu wai malam jikin shi yayi daidai yadda suka gan shi cikin wannan ƙaramin rige.
kuma malamu a kiyaye gaba.
Kagan kowa da abin da yake fadiwa, wannan duka bai kamata ba. Amma ni wannan rige ƙaramin da ya sa ga hannun shi yayi daidai, alama ne kamar malam yana daga, yana exercise sosai. Amma duka ba shi ba ne. Ni na ganshi cikin hulan shi da wannan manyan kayan nan, na fi so wannan abin nan. Shi yasa abin da zai kai shi ya fi kyau, abin da zai kai shi cikin wannan situation, ya haƙuri, ya kiyaye, daina, ya so a gan shi in good light. Shine magana na, Brother Ibrahim. Ba mu magana ka ta ƙarshe, musallama da mutan duniya.
To, Brother Fuad, ni magana na na ƙarshe, fata na dai shine a kullum wato malamanmu na addinin Musulunci na kuma ɓangarori gaba ɗaya dinga kai zuciya nesa, abinda bai kai na yi magana ba, da Allah dinga ɗaga hankali a kai, a raja'a a koma kan dawo da mutane su fahimci addini tsantsa, ba wai aƙida ba, akan abu ƙanƙanin mustahabi ko sunna kaga ana ɓata awanni, ana ɓata ranaku da shekaru, wai ana ta wa'azi da sauransu. Da Allah mu kau da kanmu akan wa'annan, a dinga kira akan haɗin kai, haɗin kai. Kuma Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba, Allah kuma ya fitar da dukkan waɗanda suke kurkuku, waɗanda aka musu sharri. Na gode, Brother Fuad.
Thank you so much, Brother Ibrahim, da wonderful contribution. Suna na Fuad Umar, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ka wannan site. Akwai shirye-shirye mu kala-kala ko kuma nambobi mu da ake daukawa kiran mu. Duk lokacin da muke shirin, kana da wani contribution, za ka kira, amma ka tuna, ku tuna, Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba rubutowa ma ba yin shi gaya, ba kuma jefawa gudu. In ka jefo magana, ya kamata ka tsaya ka kare maganan ka. Salam.